To fa, ana sa ran ƙasar Nijar za ta fara saida ma manya-manyan ƙasashen duniya uranium, yayin da aka ga Darakta Janar na kula da hukumar nukiliya ta duniya ya kawo ziyara aiki a ƙasar Nijar. Darakta Janar na hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya ya kawo ziyara aiki ƙasar Nijar, inda ya wuce garin Arlit, inda ke da nisan kilomita 200,000 tsakanin shi da babban birnin ƙasar Nijar ƙin Niamey. Ya fara kai ziyara a babbar ma'aikatan nan da take samar da uranium ta ƙasar Nijar wadda ake kira Somaïr. Wannan ziyara ya kai ta ne a jiya ranar 12 ga wannan wata da muke ciki na shekarar 2025, inda Rafael Mario ya ce ya ji daɗin wannan ziyara da ya kawo a wannan ƙasa ta Nijar, yayin da aka zagaya da shi duk inda ake fitar da uranium ko inda ake wani aiki wanda ya shafi uranium a cikin wannan babban ma'aikata ta Somaïr. Darakta Janar in ya jaddada mahimmancin uranium a ƙasashen duniya dangane da abin da ya shafi makamashin nukiliya. Akasin yadda ƙasashen da muke alaƙa da su a baya suke cewa uranium ya rage daraja a duniya. Ya ci gaba da cewa uranium wani muhimmin albarkatu ne da ake amfani da shi a tashoshin nukiliya na duniya. Ya ce yana sa ran ƙasar Nijar za ta zama cikin manyan ƙasashen da suke samar da wannan albarkatu mai daraja a duniya. A lokacin wannan ziyara, Mr. Gross ya jaddada rawar da ƙasar Nijar take takawa a fannin uranium a duniya. Ya tabbatar da cewa ƙasar Nijar tana taka gagarumar rawa wajen ganin ta fitar da uranium ɗin da ake ƙere-ƙeren nukiliya a duniya. Tare da jaddada goyon bayan ƙungiyar da ke kula da makamashin nukiliya na duniya, ya ce musamman wannan lokacin da ke cike da canje-canjen siyasa, Nijar na daga cikin manyan masu samar da uranium a duniya bayan da sauye-sauyen da aka samu kwanan ga wanda ya shafi harkar siyasa. Yana da matuƙar mahimmanci a tabbatar da ci gaba da kasancewa da wannan ƙungiya mai kula da makamashin nukiliya na duniya, in ji shi. Ya kuma yaba da hukumomin ƙasar Nijar dangane da yadda suke tafiyar da wannan tafiya ta aikin haƙar uranium a faɗin duniya baki ɗaya, kamar yadda ya faɗi da bakin shi. Ya kuma ce za su ci gaba da aiki da ƙasar Nijar wajen samar ma duniya wannan ma'adanai mai albarka wanda duk ƙasashen duniya suna buƙatar wannan ma'adanai. Ya kuma kai ziyara babbar ma'aikatar nan guda mai samar da uranium ta Cominak wadda take cikin garin Arlit. Domin a cikin garin Arlit manya-manyan ma'aikatu wanda suke tona uranium guda biyu ne: akwai ma'aikatar Somaïr, akwai ma'aikatar Cominak. Ma'aikatar Cominak dai ta dakatar da aiki tun shekara ta 2021, wadda hukumomin ƙasar Faransa suka ce uranium ya yi yawa a ƙasashen duniya, don haka suka dakatar da aikin. A yanzu haka dai wannan darakta ya yi magana da wannan ƙasashe cewa yana son ganin wannan ma'aikata ta ci gaba da aiki domin suna buƙatar uranium sosai. A yanzu haka dai za a iya cewa ƙasar Nijar za ta samu sauye-sauye dangane da haƙan ma'adanai. Tun wannan ziyarar darakta janar in nan hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya ya kawo ƙasar Nijar, za a iya cewa wannan ziyara za ta sauya al'amarin ƙasar Nijar da dama, domin za a iya cewa ƙasar Nijar yanzu za ta fara sai da uranium ɗinta a ƙasashen duniya da kanta. Maganar Baba Tanja dai ta kusa zauwa, wadda ya ce yana so ne a fara gana ka ganawa. To yanzu haka za a iya cewa ƙasar Nijar ta ɗauko wannan hanya domin wannan magana da wannan ƙasashen duniya suka shiga, domin kamar yadda kuka sani wannan ƙasashen duniya suna matuƙar buƙatar uranium. Ita kuma ƙasar Nijar tana cikin manya-manyan ƙasashen da suke samar da uranium. Yanzu haka za mu iya cewa ƙasar Nijar za ta fara saida ma waɗannan ƙasashen uranium ne da kanta, maimakon shekarun baya wanda sai dai a kwashi wannan uranium ɗin na ƙasar Nijar a kai shi can ƙasar Faransa a tare shi, ƙasar Faransa ce za ta ciniki da ƙasashen duniya sai abin da ta tsakuro ta ba ƙasar Nijar. To tun bayan da waɗannan sojojin suka kama wannan mulki suka dakatar da waɗannan abubuwa, yanzu dai takanas dai hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya ta turo wakilinta ƙasar Nijar domin ya ziyarci inda ake fitar da waɗannan uranium ɗin domin ya gani da idon shi, kuma ya kawo wannan ziyara ya faɗi da bakin shi ya ce ya ji daɗin wannan ziyara da ya kawo, kamar yadda za mu sa muku a cikin wannan guntun bidiyo da ya hira da wata kafa da RFI Hausa, kamar yadda za ku ji. Amma kafin nan, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan yana matuƙar ba mu ƙwarin gwiwa wajen ganin mun binciko muku abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasashenmu na AES. A sha sauraro lafiya.
Terminé la visite, la première visite d'un directeur.
Lalle na kammala ziyarar farko.
Da wani darakta janar na hukumar AIEA da ya kawo nan kamfanin Somaïr. Wannan mahaƙar uranium na da matuƙar muhimmanci ba wai ga Nijar ko yankin Sahel ba kaɗai, a'a, wuri ne mai muhimmanci ga duniya baki ɗaya, musamman wajen samar da makamashin nukiliya. Don haka aikin uranium aiki ne da dole sai an yi shi cikin tsari da cikakken tsaro, sannan babu batun yin kuskure. Na gamsu matuƙa da wannan ziyara, kuma na ga yadda ake gudanar da aiki cikin ƙwarewa, babu wata rufa-rufa, komai ƙarara yake, sannan ga cikakkiyar hulɗa da hukumarmu ta AIEA don sanya ido.
Et une disposition de transparence et de collaborer.
Za mu ci gaba da aiki tare a wannan mahaƙar da ma sauran wurare na Nijar. Wannan somin taɓi ne wurin yin aiki tare.
Mais c'était
Bayan kammala wannan jawabin na Darakta Janar mai kula da hukumar nukiliya ta duniya, bayan ya kammala wannan jawabin nashi dangane da ziyarar da ya kawo ƙasar Nijar, yanzu kuma lokaci ne wanda za ku zama domin ku saurari wani ɗan tsokaci kaɗan wanda wani malami na Najeriya ya yi dangane da ziyarar shugaban ƙasar Ghana a ƙasashen AES. Menene manufar wannan ziyara? Dukkaninsu za ku ji a cikin wannan hira da wannan malami ya yi na ƙasar Ghana. Dalilin da yasa ƙasar Ghana ta kawo ziyara ƙasashen AES, ta kawo ziyara ne ƙasashen AES domin ta maida su cikin ƙungiyar ECOWAS, koko ta kawo ziyara ne ƙasashen AES domin alfanun kanta? Wannan malamin da ya fayyace wa'innan abubuwa wanda suke faruwa a cikin wannan ziyara da shugaban ƙasar Ghana ya kawo ƙasashen AES. Idan ba za ku manta ba, ya fara kai ziyara ne ƙasar Mali, sannan ya dangane a ƙasar Niger, inda ya wuce ƙasar Burkina Faso. Duk kuma ya kai wannan ziyara ya gana da waɗannan shugabannin na ƙasashen AES, inda ya tattauna da su dangane da batutuwa da dama, inda wannan batutuwa sun tada kura. Wasu mutane suna ganin ya kawo wannan ziyara ne domin ya maida waɗannan ƙasashe cikin ƙungiyar ECOWAS. Amma a cikin kalaman nashi yana cewa shi bai zo don ya tirsasa ma kowa ba don ya koma cikin ƙungiyar ECOWAS. Amma labarai dai suna fitowa yanzu dai wannan shugaban ƙasar Ghana ya zo ne wannan ƙasashe domin maslaha kanshi, domin alaƙar ƙasar shi da ƙasashen na AES. A dai saurari wannan cikakken jawabi daga bakin wannan malamin.
Abin da babu a nan sai a je waje, amma abin da yake akwai fa a yi a nan shine an taimaki mutanenmu. Kaga shugaban ƙasan Ghana sabo da aka naɗa, da yake shi yana so ya taimaki ƙasar shi, ana faɗa da Nijar, ba a shiri da Nijar su Tinubu, ana kaza ana kaza. Shi daga tashin shi yanzu ya je Burkina Faso, ya je Mali, ya je Ghana, ya ce zo a haɗa kai, a taimaki juna, a samu ƙarfi, a samu kusanci, a taimaki talakawa. Ya ce matakin da ya kamata yanzu mu ɗauka na farko a shekara 4 nan shine mu fara ganin mun rage raɗaɗin talauci, mun rage raɗaɗin jahilci, mun rage raɗaɗin wahalhalu da mutanen mu ke fama da shi. Kuma shugaban Najeriya ya dan mushi, ya ce duk abin da yake nema na goyon baya su Nijar za su ba su, su ma kuma za su ba su. Mu fa Nijar ga mu ga Najeriya ga Nijar mun kasa abin alheri, amma shugaban ƙasan Ghana da naɗa shi ko wata 4 ba a yi ba, kaga ƙoƙarin da yake yi. Mu an bamu da irin sana Nasiru, ana ta surutun banza, surutun wofi akan mutane marasa tunani, marasa kishin talakawa, marasa kima. Allah ya sauƙaƙe mana. Abin da muka yi daidai a karatun mu Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad. Fara mana.